Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana farin cikinta game da ɗan wasa Joao Cancelo. A nan ma Manchester City ta shiga zawarcin ɗan wasan bayan Everton Jarrad Branthwaite. Manchester United ta yanke hukuncin sayan ɗan wasan tsakiya na Morocco Sofyan Amrabat. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana farin cikinta game da ɗan wasa Joao Cancelo yayin da ya taka rawar gani a matsayin aro daga Manchester City, kuma tana son tsawaita zamansa a sabuwar kaka, inda take son ci gaba da riƙe shi a matsayin aro. Sai dai Manchester City ta biya euro miliyan 55 ne lokacin da ta siye shi daga Juventus, kuma an fahimci cewa za su so aƙalla miliyan 25 kafin su sayar da shi a yanzu haka. Barcelona ba za ta iya biyan kuɗin da ya kai miliyan 25 ba kan ɗan wasa saboda matsalar kuɗi da suke fama da ita. Ƙungiyar ta Barcelona da wakilin ɗan wasa Joao Cancelo, Jorge Mendes, an bayyana cewa dukkansu suna tsammanin cewa Manchester City za ta amince da wani sabon aron ɗan wasan da ya ci gaba da taka leda a matsayin aro a ƙungiyar ta Barcelona. Sai dai ɗan wasan Joao Cancelo ba shi da kyakkyawar alaƙa da kocin Manchester City Pep Guardiola, kuma a nasa ɓangaren ɗan wasan na Portugal ya ji daɗin taka leda da a ƙungiyar ta Catalan. Barcelona ta yi shakkun cewa za ta iya sayan ɗan wasan kamar yadda Cancelo a kasuwar sayar da sayarwa 'yan wasa ba tare da kashe magudan kuɗaɗe ba, abinda suke ƙoƙarin kaucewa kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa har yanzu ba su iya siyan ɗan wasa Joao Cancelo ba. A nan ma Manchester City ta shiga zawarcin ɗan wasan bayan Everton Jarrad Branthwaite. Ɗan wasan mai shekaru 21 ya yi fice a kakar wasa ta bana, kuma ya zama abin sha'awa ga manyan ƙungiyoyi da dama a Turai, musamman ma irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An ƙiyasta cinikin ɗan wasa Branthwaite ya kusan kai fam miliyan 60, kuma ya sami kiran farko zuwa babbar tawagar Ingila ta ƙasa da ƙasa. Ana alakanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da zawarcin ɗan wasan gefe na Italiya, Federico na Italiya, ɗan wasan mai shekaru 26 wanda farashinsa ya kai kusan euro miliyan 40 zuwa 45. Rahotanni sun bayyana cewa Liverpool na zawarcin Federico Chiesa, kuma tuni ta miƙa tayinsa. Chiesa yana da ƙwallaye bakwai kuma ya taimaka aka ci biyu a gasar Serie A a kakar wasa ta bana, kuma ya tabbatar da cewa ya zama ɗan wasa mai inganci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda idan za su iya tabbatar da sa hannunsa a ƙungiyar. Ƙwararren ɗan jarida Fabio Santini ya tabbatar da cewa ƙungiyoyin Premier da dama na sha'awar siyan ɗan wasan na Italiya, kuma akwai tayin da za a yi masa mai gwaɓi-gwaɓi. Rahoton bai ambaci sunayen ƙungiyoyin da ke neman ɗan wasan ba na gasar Premier, sai dai baya ga Liverpool da ta gabatar da tayi kan ɗan wasan, har yanzu ba a bayyana wata ƙungiya ba. Ɗan wasan mai shekaru 26 ya yi fice a ƙasarsa lokacin da suka lashe gasar cin kofin nahiyar Turai a shekarun baya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta cimma yarjejeniyar dindindin da ɗan wasan RB Leipzig Timo Werner mai shekara 28. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin ba da kuɗaɗen alawus fam miliyan 51 ga Chelsea kan ɗan wasan Sporting Lisbon da Ivory Coast Ousmane Diomande mai shekara 20. West Ham na fatan ɗan wasanta mai shekaru 28 na Algeria Benrahma ya cimma yarjejeniyar dindindin da ƙungiyarsa ta Lyon ta Faransa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Bayer Leverkusen na cikin ƙungiyoyin Turai da ke zawarcin ɗan wasan mai tsaron baya na Ingila da Everton Douglas. Kocin Brighton Roberto De Zerbi ya ji daɗin tayin da ya samu daga Bayern Munich, amma kocin baya gaggawan yanke hukunci kan makomarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na iya fuskantar hukuncin zabtare mata maki ko dakatar da ita daga Premier idan aka same ta da laifi a binciken kashe kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba a zamanin Roman Abramovich. Manchester United ta yanke hukuncin sayan ɗan wasan tsakiya na Morocco, Sofyan Amrabat daga Fiorentina kan fam miliyan 70. Ita ma AC Milan na bibiyar ɗan wasan mai shekaru 27. Ɗan wasan gaba na Ingila Raheem Sterling mai shekara 29 ya taka gagarumar rawa wajen ganin Chelsea ta baiwa wani ɗan wasan Najeriya mai shekara 18 Hafiz Umar Ibrahim damar gwaji. Everton na son sayan ɗan wasan Arsenal mai shekara 18 Umar Benjamin.